Technology magabatanmu ba san ma Allah ya yi shi ba. Yau kuma gashi ya zo ya cika cikin rayuwa, ba yadda za mu yi mu shirya cikin rayuwa. Rayuwar mu kuma ba yadda za a iya tafi ba addini cikinsa. To yanzu ya za mu yi da wayannan abubuwa? Da can idan aka ji magana cikin rediyo ma cewa ke haramun ne. Magana a cikin rediyo haramun ne, magana a cikin talabijin. Wannan fa har kwana-kwanan nan irin su Muhammadu ibn Abdul Wahhab a nan daular Saudiya haramta kallon talabijin yake. Haramun ne mutlaka, yana da littafinsa da ya ayyana su. Sa kayan ka sa coat da necktie na haramun ne. 'Yan sanda ma ba za su sa ba, sai dai su sa doguwar riga fara da rawani irin na zamanin sai na Umar. Kun gani? Amma yau fa ba Sunna TV. To idan aka koma fatawar Muhammad bin Abdul Wahhab, ai ba yadda za a yi zama kuma sunna kuma da TV ya za a haɗa su? Ai ba za su haɗu ba. Kaga taɗawur yana zuwa lokacin su, abunda suke hukunci kenan iya abunda lokaci ya same su. Don ba yadda za a mutum ya hukunta abunda bai gani ba. Haka ne jama'a? Yana hukunta iya abunda ya riska. To naji nan gaba kuma in an zo ya za a yi, an ce dole ba zai yi ba, ba zai shiga, ya shiga cikin rayuwarmu, ba za mu tafi da shi ba, ya za mu yi? Asali fa da kun sani akwai malaman da suka ƙaura fa suka bar gari saboda sun ji labarin kwalta na zuwa. Titi ba, ƙwarai da gaske, kwalta na zuwa garin, saboda haka shi kam bature ba zai same shi ba. Kwano wannan da za a ci abinci, bature ne ya buga shi, saboda haka shi ya haramta wa kansa. Haka ne? To ka faɗa yau. Kawai ka ce duk abin da China ta yi baka amfani da shi ka gani, rayuwanka in ba ta tawaya ba. Ba magana ma kafiri ba, mulhidi. Ya za ka yi? Wannan su aka ce musu mustajiddat. La budda an yakun hadhihi mustajiddat fi umurina wa fi hayatina wa fi ta'ayushina wa fi qiyamina wa fi taqalidina. La budd. Dole mu same su cikin rayuwa, dole mu same su cikin yanayin yau da gobe, dole mu same su cikin al'adu. Labudda. Amma duk abin da ba zai iya shigowa ya canza aƙida ba, kaga sunansa far'i. To za zama a cikin masalihul mursala ake samun, ƙarƙashin masalihul mursala ake gida wa'annan shiga cikin addini. Yanzu kamar misali a ce POS, dan Allah duk ilimin malami ya samu wa POS nasi ko zahiri? An tambaya da kan da Allah. Yadda zaka hukunta shi illa iyaka ijtihadi. Kai tasawuri na masail fikhiyya wanda Allah ya baka, kana da malika, abinda malamai suka ce masa malika, wato wadata da yalwan fikihu da yalwan istinbati, sai ka auna shi da iya abinda Allah ya sanar da kai, sai ka ba shi hukunci iya naka, yayin da wani kuma sai ya yi ijtihadi sabanin naka. Wannan dama abunda masail fikihiyya wato taqlidiyya marasa nasi kenan suka gada saɓani. Saboda haka la fatawa ne, la fatawa ne, dukkan su ijtihadi suka yi. Ijtihadi kuma dama abin da ya gada kenan. Ba zai lizimtar sai ya zama in matsala ta zo sai duk malamai su haɗu kansa ba. Ka duba abin da aka faɗa kwanan nan akan maganan abin nan crypto currency, abin da aka faɗa kan menene Binance ne ko me da irin irin, to malaman da su ba su gogayya da zamani ba sa taɓa yarda da irin wannan abubuwa.